بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, mu yi magana akan mahimmancin lokaci da yadda musulmi ya kamata a ce kowace daƙiƙa a rayuwarsa ta zama mai amfani ce a gare shi. To, Ramadan baƙo ne da zai zo mana. Kafin Ramadan ya zo, mai shela yana tashi yana shela yana cewa, ya kai mai biɗar alkhairi, ka taso ka nufato, ga alkhairi ya zo zuwa gare ka. Mai biɗar sharri, ka yi nesa ka tafi, ba ma buƙatar ka. Kenan Ramadan wata ne da ake son jajircewa a cikinsa wajen ribatar lokaci cikin yin ayyuka na alkhairi da na neman lada. Haƙiƙa akwai bambanci tsakanin rayuwa wanda rayuwarsa ta zama mai tsawo da wanda ta zama gajeriya. Idan mutum ya riski Ramadan 30 a rayuwarsa, wani ya riski 31, tabbas mai 31 nan zai fi shi samun falala. Hadisi ya zo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, yake cewa akwai wasu samari su biyu daga Bani Bali, ƙabilatu min Khuza'a, sun zo sun yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya. Ɗaya ma har ya zo ya yaƙi da manzo sallama, sai aka kashe shi a wajen yaƙi, ya shahada. To, ɗaya ɗan uwan nasa kuma sai ya ƙara shekara ɗaya, sai ya mutu daga baya. To, bayan ya mutu, sai wani cikin sahabbai ya yi mafarki da shi. Da ya mafarki da shi, sai ya ga cewa wanda ya mutu daga bayan nan, bayan ya ƙara shekara ɗaya, ya shiga aljanna kafin wanda ya mutu shahidin ya shiga, wato ya riga shiga aljanna. Da safe sai ya zo ya ga manzo sallama, shi wannan sahabi Talhatu bin Ubaidillah, sai ya ga manzo sallama abin da ya gani a mafarki. Sai ya ce sai manzo sallama ya faɗi wani abu da na yi mamaki kamar yadda kuma kuke mamaki. Sai manzo sallama yake cewa, ku daina mamaki, shi wannan da ya ƙara shekara ɗaya, shin ba ya yi sallah kaza da kaza ba, ya yi sujjada kaza da kaza ba, shin bai riski Ramadana kuma ya azumce shi ba? Kenan falalar da Allah zai ma ka riski Ramadana ba ƙaramin falala ba ce. Da haka abin da za ka yi wa kanka na gata shine ka tsaya ka ribace shi yadda ya kamata, ka hana idonka bacci, ka hana zuciyarka yin abubuwa na rashin amfani, saboda ka ribacin lokacin, watakila baka sani ba wata shekarar ba a riske ka da ita ba. Shi kansa Ramadan, yin azumin a ciki yana koya mana abubuwa masu yawa. Yana koya mana takawa kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, la'allakum tattaqun. Kuma ita wannan takawa ita ce mafi girma abin da mutum zai samu a duniya don ta tafi da shi zuwa dacewa, zuwa nasara. Da takawa bawa zai zama mai kiyaye dokokin Allah ko mai yin ayyukan alkhairi da yi. Za mu tsaya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.